Sannan wannan bidiyar ita ta buɗe ƙofar da har boka ya shigo.
Kibla FM.
Shi kuma boka ƙarshen musifa da bala'i kenan. Bari in baka labari guda ɗaya. Wani bawan Allah yana gaya mu, kuma zan yarda da maganar mutumin. Iya sani na da shi mutumin kirki ne, mai tsoron Allah, mai addini.
Kibla FM.
Ya ce mun, malam, wani abu ya faru a garinmu. Ba zan faɗi sunan garin ba saboda kar mutanen garin su ji ba su ji daɗi ba. Wani ne yana so ya takarar sanata, sai ya je wajen wani boka ya masa aiki don ya zama sanata. To bokan nan jininsu bai haɗu da mutumin ba, sai ya ga bari kawai ya sallame shi. Sai ya ce masa, kana so in maka aiki ka zama sanata? Ya ce eh. Ya ce to akwai abu guda sai ka kawo, shine lakanin da za a haɗa da shi, akwai sinadarin da zaka je ka kawo. Ya ce me zan kawo? Ya ce ka kawo mun maniyin da aka yi zina da mahaifiyarka, da shi zan haɗa. Wanda mutum ya ce maniyin da aka yi zina da uwata ta fi ne? Ya ce shi to ba matsala, za mu je mu yi ya ƙoƙari. Bayan kwana kaɗan sai gashi ya zo masa da kwalba da maniyi a ciki.
Subhanallah.
Ya ce wannan fa shi maniyin da aka zina da uwata ce. Ya ce uwarka da ta haife ka ba? Ya ce ya ƙwarai da gaske.
Kibla FM.
Boka ya ce ya aka ka samu? Ya ce to ana gafarta malam, wai boka ne malam. Ana gafarta malam, mu siyasa na ita muka sa gaba, ita muka iya, ita ce hanyar abincin mu. Saboda haka babu abin da ba za mu iya kanta ba. Da na je na tunani na rasa yadda zan iya samu maniyin da aka yi zina da uwata. Ya ce sai na je na samu 'yan iska 'yan tasha, ɗauki kuɗi na ba su. Na ce da daddare su je su yi mata fyaɗe, su yi raping na uwar, su samo mu mani.
Subhanallah.
Ya yi sponsoring 'yan iska suka je suka yi raping ɗin uwarsa, aka kawo mani don ya zama sanata. Ka san abin da zai baka mamaki? Shi bokan yake gaya wa wannan mutumin da nake magana da shi dalilin da ya sa ya tuba daga bokanci. Ya ce na kalle shi na ce yanzu aka je ka kasa aka yi raping ɗin uwarka domin ka zama sanata? Ya ce to ana gafarta malam, menene mun zama sanata ba sai mu yi sadaka ba, mu je mu umra shikenan.
Subhanallah.
Bokan da ya ce Allah ya tsine maka albarka, in dai bokanci haka yake zai iya sa mutum ya je ya raping ɗin uwarshi, to bokancin ma na fasa, na tuba, na bari. Ya ce kai kama fi ni kafirci.
Allah akbar.
Abin da ya kawo bokan ya tuba kenan. Yake gaya wa shi wannan dan uwa, wannan dan uwa yake gaya mu. Hatta wane ne mutumin ya sanar da ni. To ka ga bala'in boka ya kai ga za su iya sa mutum ya je ya sa a raping ɗin uwarsa saboda cin amana al'umma.
Subhanallah.
Sannan bokancin nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je wajen boka shine kahin ko arraf, malamin duba, wanda zai ga maka me zai faru gobe, me zai faru jibi, me zai faru gata, za ka yi tafiya, tafiyar akwai sa'a ko babu, kana neman matsayi za ka samu ko ba za ka samu ba, ya riga Allah ya faɗa maka ga abin da zai faru, arraf kenan. To duk wanda ya je wajen su, ba shi boka ake magana ba, ba shi malamin duban ake magana ba, wanda ya je wajen bokan ko malamin duban, malamin duban ya gaya masa abin da zai gaya masa ya yadda, to wannan mutumin ya yi ridda, ya kafircewa abin da aka saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Kafarka ta taka gidan boka kawai, Annabi ya ce sai kai kwana 40 kana sallah, Allah bai karɓi sallar ba. Saboda ka je gidan boka, idan ya gaya maka magana kuma ka yadda, ka kafircewa Annabi.
Subhanallah.
To wani irin bala'i ne ya kai wannan? Shi yasa fatawar Sayyidina Umar da fatawar Hafsa in Sayyidina Umar da sahabbai da dama, boka hukuncinsa kisa ne a addinin musulunci. Qur'ani duka daga Bakara har Nasi babu wani mutum da a aya ɗaya aka kafirta shi sau biyar sai boka. A aya ɗaya aka ce masa kafiri sau biyar a suratul Baqara. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman.
Wa ma kafara Suleiman walakin da shayatin kafaru yu'allimuna nasa sihir. Wa ma kafara Suleiman, malamai suka ce ai wa ma sahara Suleiman. Annabi Suleiman bai yi bokanci ba, bai yi sihiri ba. To me kuma ce bai yi sihiri ba, bai yi bokanci ba, kawai sai aka ce bai ba kafiri ba ne, saboda kenan ana nuna maka nan gurin boka kafiri ne. Saboda haka me kuma ce bai yi bokanci ba, sai aka ce bai kafirta ba. Domin in ka ce bokanci inkiya ne, sunan boka na yanka shi ne kafiri ne. In ka ce masa boka inkiya ne, sai aka bar inkiya aka kira shi da sunansa na yanka. Sai aka ce shaidanu sun kafirta. Me yasa suka kafirta? Aka ce yu'allimuna nasa sirra, saboda suna koya mutane sihiri, suna koya mutane bokanci. Malamai suka ce to nan ma ya tabbatar da boka kafiri ne. Aka ce wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Wasu mala'iku da aka ambata guda biyu aka ce wai sun zo suna karantar da bokanci, Allah ya ce ƙarya ne, ba su koya wa kowa bokanci ba, ballantana ma har su gaya masa cewa kada ka koyi kafirci, bokanci, ka zama kafiri. Nan ma malamai suka ce kafirci ne aka sake danna wa boka. Aka ce wai ta'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum, suna koyan abin da cutar da su kadai zai bai da amfani. Malamai suka ce duk sabo yana cutarwa amma yana da amfani kaɗan, sai dai cutarwar ta fi amfani yawa, shi yasa Allah ya haramta. Saɓon da cutarwa ne zalla ba amfani, kafirci ne kawai. Saboda haka nan ma boka kafirta shi aka aya ɗaya, sai da Allah ya kafirta boka sau biyar. Shi yasa boka ya zama musifa cikin al'umma. Shi yasa haka boka zai zina da matar mutane, zai haɗa gaba tsakanin wa da ƙari, zai haɗa ka gaba da abokanka, zai haɗa gaba tsakanin 'yan kasuwa, zai haɗa gaba da makwabta, ya ce makwabtanka a kasuwa su ne suke biye da kai, in baka ɗau mataki ba sun maka jifa. Kawai duka ɗauke su abokan gaban ka, alhali boka ne ya cinno ta. Saboda haka shi boka poison ne, shi kansa ne a cikin al'umma. Da ya shiga cikin al'umma to al'umma ta lalace. To in ana so al'umma ta zauna lafiya to sai an raba ta da bokaye. Matuƙar bokaye na cikin al'umma babu yadda za ta zauna lafiya. Boka zai ce a yanko fatar farjin mace a laya.
Subhanallah.
Boka zai ce a je a ɗebo likafani a kawo ya haɗa lakani. Mutum ya mutu a masa wanka a sa masa likafani a je a binne shi. Boka ya sa a je a ciro likafanin a bashi tsirara a cikin rami. In ba boka ba zai wannan fa?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Boka zai sa a je a yi zina da gawa. Yanzu zina ake da gawa. A ce in kana so ka zama sanata ko ka zama dan majalisa ko minista sai ka yi zina da gawa. A je a ba mai gadin mutuwari kuɗi. In an kawo wata mata da ta mutu da daddare, da safe za a yi mata abin nan, wata ma an mata wanka an sa mata likafani an tsarkake ta. Mai gadin mutuwari ya buga masa waya ya zo ya shiga ya tuɓe ta yi zina da ita ya sa mata da jasa bayan an masa ta wanka an tsaftace ta, a mayar a riƙe da safe a ɗauke ta a ji a binne ta. Boka zai sa ya zina da mahaukaciya. Duk mahaukatan da kake gani da ciki bokaye ne suka sa aka musu. A ce ba za ka samu ba sai ka yi zina da mahaukaciya. Kaga katti sun rungume mahaukaciya an sanya ta a cikin jeep an tafi da ita. Ba za a kai wa wani matsiyaci da boka ya bashi fatawa shi zai murƙushe.
Ya salam.
Boka zai sa a yanka jariri.
Inna lillahi.
Boka zai ce a kwakwalo idan mutum a haɗa laya. Boka zai ce a je makaranta a yanko makabarta a yanko masa azzakarin mamaci.
Subhanallah.
Boka zai ba mai gida laya ce in ka sa a zauren gidanka ɓarawo ba zai shiga ba. Sai kuma ya kira ɓarawon ya bashi laya ya ce in ka ɗaura wannan ba gidan da ba za ka shiga ba. Ya haɗa rikici ba.
Ya salam. Buka bugu mutu. Ya Allah. Kai.
Kwanaki can wani ɗan majalisa na Abuja ya zo ya samu boka yana yi wa matarsa wanka da ruwan magani. Ta tube tsirara haihuwar uwarta ya haɗa magani a cikin bokiti yana mata wanka.
Ya salam.
Ya kama bokan ya shaƙe shi, aka kira liman. Wani mataki zai ɗauka akan boka? Aka ce wani mataki zaka ɗauka ko ka ban matarka ba imani ba da san addini bai kallon talabijin. Da ka koya mata aƙida boka ya sai zo inda take har ya mata wanka. Ya ce ani damuwa ta ban sani ba ko ya taɓa zina da ita.
Boka, faɗi gaskiya, ba haka ban yanka ka. Ka taɓa zina da ita? Boka ya ce sau uku.
Ya Allah, Kibla FM. Ya salam.
To ina za a je da boka?
La ilaha illallah. Kai. Boka ba kyau.
Boka shi zai gwada wa ɗan siyasa ba sai ka yi wa jama'ar ka aiki ba, ba sai ka taimake su ba. Muna da lakarin da za mu yi kawai zaka sake cin zaɓe. Kaga ɗan siyasa ya zama mugu, ya zina da ƴaƴanku, ya sace kuɗin ku, ya wulaƙanta dattawan ku, ya zagi duk wanda ya ga dama. Boka ya bashi garanti zai sake cin zaɓe. Saboda haka shi boka bala'i ne. Duk mai arzikin da ke tare da boka bai iya taimakon kowa, sai ya zama bala'i wa jama'a. Mai mulki yana tare da boka sai ya zama bala'i wa jama'a. Macen da ke tare da boka za ta zama bala'i wa mijinta.
Gaskiya ne.
Boka ne mace za ta zo da ce tana so ta mallaki mijinta, ya ce ta je ta kawo masa jinin hailanta da mani da mijinta ya sadu da ita. Kuma ta je ta kawo, ya hada da fitsari, ya gauraya najasa guda uku, ya ɗauko allo na bakin ƙarfe, na allon ƙarfe, ya rubuta ayoyin Qur'ani a jiki. Da wannan najasa zai rubuta ayoyin Qur'ani. Kafirci kan kafirci.
Subhanallah.
Duk malaman duniya sun yi tibaki jinin haila abin da najasa ne, domin Qur'ani ya ce wa yasalunaka anil mahid qul huwa asa. Duk malaman duniya sun yi ittifaki. Duk malaman duniya sun yi ittifaki fitsari najasa ne. In an gama wannan kuma, saboda mugunta, sai ya wanke, sai ya bata ce ta je ta sawa mijin abinci, in ya ce za ta mallake kanshi. Sannan wannan bala'in kuma sai a zo a samu alayyaho da kifi da karafish da magi da wane ne wane ne, a har hada, a sa wani kayan kanshi, cinnamon da waye, a batar da bakin zaren ka gagara gane menene, ka zo ka sharbi wannan a cikin ka. Daga nan ka gama ce ta daka miji tsawa, jikinsa yana rawa, ta raba shi da ƴan uwansa, ta raba shi da dangin shi, ta raba shi da uwarsa, ta mai da shi bawanta. Duk daga ina bala'in ya samu, Malam Fuad?
Wurin boka ne.
Daga wajen boka.
Boka.
To ka ji bala'in da ke ciki.
Boka, Allah raba mu, Allah tsare mu da boka.